Shine kawai muna ciki mamarmu ta ce kunna fito. Kawai na ji hayaniyan ya yi yawa, sun riƙe mamarmu da faɗa. Kawai in ɗau abu wuƙa, kawai in datsa mai a nan wuƙar yanka albasa, he na cire. He mamarmu ta riƙe hannuna. Da ta kai ni police station. He wani mutumin ya karɓa ya ce ki bani shi. Mamarmu tana kuka, ina kuka. Abin da ban taɓa yi ba a duniya yau gashi na yi, Allah ya kawo tsautsayi. Ina roƙon Allah ya yafe mun. Kuma ku yafe mun don Allah don Annabi. Abin da ban taɓa yi ba ko da wasa. Ina roƙon Allah ku yafe mun don Allah don Annabi, in bar nan gurin, ban taɓa zuwa ba, ku yi haƙuri. Abinci ma da ƙyar muke ci a cikin gidanmu. A gidanmu da ƙyar muke cin abinci.
In baka manta ba, mu 'yan sanda ne, a koyaushe a aikin mu mukan duba intention ɗinka. Shi sa muka ce mens rea and actus reus. Meye dalili, meye kuma ya kawo, meye intention ɗinsa, meye ƙudurin niyya a cikin zuciyarsa. Idan bai da niyyan ya kashe shi, sai ya ɗauko biredi sai ya buga masa. Kaga in ya ɗauki biredi ya buga masa, ka san ya yi niyyan, bai niyyan ya kashe shi ba kenan. To amma ya ɗauko wuƙa ya caka masa kuma a waje that is very point, wajen da za a ce ran mutum yake wajen. So ka gani, wannan ita kotu ita ce za ta iya ta bayyana mana mu sani akan cewa yaron a laifin da ya yi, ya yi niyyar ya yi ne ko kuma tsautsayi ne ya faru.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da safe ina kwance, ai dama an faɗa mun don je mu yi faskare. Mun je mun yi faskare, dama mamarmu ta raba mana ɗeban ruwa ni da yayana. Namiji ne. Wallahi duk ina ga zai iya yin 18. He aka kawo NEPA, ina cikin faskare, he na bar faskaren ni da abokina. Sai na dawo gida. He mamarmu ta ce ɗebo ruwa, he na ce dama abin da ya kawo ni kenan don ɗebi ruwa, he in koma na je na ƙarasa guntun aiki na, he na ciro 200 sai na bata a jikina. He na ce gashi ko dunƙule he a siya. Sai ta ce to ta gode. He daga baya ma ta ce in zo ka ɗauka tun da azumi kake yi. He na ce in bashi kawai ku siya. Sai daga baya he na ɗauki botiki ni da abokina da mu je mu ɗebo ruwa. He ya taya ni da guda ɗaya, ina ɗauko guda biyu. Muna cikin ɗaukowa kawai he abokina ya tsokane ni. He ya ce mun kunnuwa, he na ce ba na son irin wannan abu. Kunnuwa. Ina da shi. He na ce ba na son wannan abun da yake gaya mun. Akwai yara kusa da gurin, babanmu ya hana faɗa mun. Shi ne he ɗan wannan ɗin he ya ji, da ya ji he ya faɗa mun, he na ce don ci ubanka, sai ya ƙi, he ya gudu. Shi yaron, a'a, ƙaramin yaron matar, sai ya gudu. He ya ƙara faɗa mun, he na ce in na kama shi he na mai duka, na ci ubansa. He ga mamarsa nan he ta taho. He ta ce in baka ci uban nasa ba ni dan ci ubanka. Muka fara zage-zage da ita a famfo. Abin da ba mu taɓa yi da ita ba. 'Yan zigo suna ziga ta a unguwar mu, ƙananun yara. Na cewa idan baki ɗauko mai yayanki ba, ba zai taɓa wannan ba. Kuma abin da ba mu taɓa yi da ita ba muna yi, amma dai ba ta taɓa ɗauko wani yayanta ko ƙaninta ba ya zo ya dake ni. Ya tsokana ta. Shi ne kawai sun fara faɗa, ya kai ruwa na ɗaya. He gashi nan ya zo da sanda da ya dake ni. He na gudu ta gidan abokinmu, he na dirga. He mamar ta ce ba ta son irin wannan abun da nake yi. He na ce maman Adnan ce ta turo akan muna cacar baki da ita. Ta je ta turo ƙaninta, ta je ta turo ƙaninta. Ta zo shi da sanda, shine in dirgo ta nan, shine ta ce ina maman Adnan ɗin, tana waje. Shine ta ce komai yana faruwa da ni, amma maman Adnan ba ta taɓa ɗauko wani ƙaninta ba, sai dai ta zo ta gaya mun ta dake mu, mamar mu. Amma kuma saboda haka maman Adnan ta je ta ɗauko wani ƙaninta, ana ziga ta, yara ƙananu suna ziga ta, suna ziga ta.
Kawai shikenan ya mamar mu ta fito waje ta ce, "Mama Adnan, wannan wani irin abu ne kike yi haka? Tunda kina zuwa ki gaya mu in kama su in dake su." Shine ta ce ita in ai ta san da zancen, mamar ba da san da zancen komai ba a gida. Ya kaninta ya zagi mamar mu, amma mamar mu bata ji ba, amma ni na ji zagin ya zage ta. Shine daga baya kawai he mamar mu he ta riƙe ta ce, "Hawa babana, ya daka ya ka faɗa yana haɗa su da shi." Amma ba ta taɓa ɗauko min wani ƙani ba ko wani haka ɗan uwa ya zo ya dake ɗana ba. Saboda ita ma karan kanta ma ita za ta iya musu hukunci yadda ya kamata ta dake su. Amma kuma ta zo ta turo ƙaninta, suka kai ruwa suka fito, iya ƙoƙarin karɓar sanda a hannun yaron, yaron ya gudu. Shine kawai ya wanka mun mari, da ya wanka mun mari kawai ya mamar mu ta riƙe shi. Ta riƙe rigar ta ce, "Haba mana, ka ji kunya mana, ba za ka dake, ba da ka zo ka daki ɗana a gabana, Mama Adnan." Shine ta ce, "Ai kin ji, ki rabu da shi kawai a daka shi yanda ya kamata." Maman ta ce, "Ba za a yi haka ba, haƙuri dan baki, ki haƙura, ki yi haƙuri." Shine ta ce ita ba za ta yadda ba sai an rama mata zagin da na mata da duka da sanda ya taho. Shine kawai muna ciki mamar mu ta ce kunna fito. Kawai na ji hayaniyan ya yi yawa, sun riƙe mamar mu da faɗa. Kawai in ɗau abu, wuƙa, kawai in datsa mai a nan wuƙar yanka albasa, sai na cire. Su kuma suka ce haka ba ni nan cire wuƙar ba, mamar mu ce ta cire, kuma ba mamar mu ba ce ta cire, ni na cire wuƙar da kaina. Sai mamar mu ta riƙe hannuna, da ta kai ni police station. Sai wani mutumin ya karɓa ya ce ki bani shi. Mamar mu tana kuka, ina kuka. Abin da ban taɓa yi ba a duniya yau gashi na yi, Allah ya kawo tsautsayi. Ina roƙon Allah ya yafe mun, kuma ku yafe mun don Allah don Annabi. Abin da ban taɓa yi ba ko da wasa. Ba mu taɓa faɗa ba. Mu ba ma ɗaukan makami. Na san laifi ne. Jarabawa kawai da ikon Allah da ya turo shi. Sun riƙe mamarmu da kokuwa.
Lokacin da aka riƙe mamanku da kokuwa, ya kaji?
Wuƙa na gani akan albasa. Ni ma ban so na mai haka ba.
To dan me yasa ka ɗauko wuƙa? Me yasa ba ka ɗauko wani abu kamar biredi ba? Ka ɗauko biredi ka ga yayi ba abu ne wanda zai ji wa mutum ciwo ba.
Haka ne.
Ɗauko wuƙa. That means kana da niyyar kashe shi kenan. Akwai abin da muke kira accessorius and mens rea. To wanne ne kai ka samu kanka a ciki?
A yi haƙuri. Ban taɓa yi ba, tsautsayi ne Allah ya kawo shi.
To yanzu me kake so a yi maka? Yanzu kana wani roƙo kake so a yi?
Intention ɗinka ake dubawa. Dama ka yi niyya ka kashe shi ne?
Wallahi tallahi ban yi niyya in ji mai rauni ba, kawai Allah ne ya ƙaddara.
To me yasa baka ɗauko biredi ba ka ɗauko wuƙa?
Kai dai yanzu kawai za a iya cewa ranka ne ya ɓaci ka ji ana zagi.
Raina ya ɓaci, kuma sun ji suna zagin mamata, suna cewa ai ta ji. Kuma suna cewa mamata ai ta ji abun saboda ita ma tana ɗaure wa mutane gindi. Kuma mamata wallahi tun da take ba a jinta, ko baban ma a unguwar nan duba ma faɗa. Amma tsautsayi Allah ya kawo shi, ba inda aka iya da shi, ko shi ya mutu ko ni na mutu. Ina roƙon Allah ku yafe mun don Allah don Annabi, in bar nan gurin ban taɓa zuwa ba, ku yi haƙuri. Abinci ma da ƙyar muke ci a cikin gidanmu. A gidanmu da ƙyar muke cin abinci. Baba na bayi da rai, tsoho ne. Ku yi haƙuri. A'a, iya da rai, tsoho ne. Ina da yaya guda ɗaya. 24.
To kamar yanayin da kuke a cikin gidanku, ya gidanku yake?
Gidanmu ma babu katanga, iya katangar kara ce. Abinci ma ya babanmu ya fita ya yi ƙoƙari tukunna zai samu. Wata rana ya mi kwana 3 ba mu ɗaura ba, ya mi kwana 2. Eh, na sani. Maƙwabciyarmu ce ɗayar tasa, kuma baban ya ce duk abin da ake yi, mamarmu ko faɗa take yi tana zuwa ta yi wa yaran gidan wa'azi, ita ma haka. Duk abin da muke ji a gidanmu za mu je mu ɗauka mu faɗa wa matar, mu ce ta zo ta ba wa mamarmu haƙuri. Haka mijin ya faɗa jiya.
In baka manta ba, mu 'yan sanda ne, a ko yaushe a aikin mu mukan duba intention ɗinka. Shi sa muka ce mens rea and accessorius. Meye dalili, meye kuma ya kawo, Me intention ɗinsa, me ƙudurin niyya a cikin zuciyarsa. Idan bai da niyyan ya kashe shi, sai ya ɗauko biredi sai ya buga masa. Kaga in ya ɗauki biredi ya buga masa, ka san ya yi niyyan bai niyyan ya kashe shi ba kenan. To amma ya ɗauko wuƙa ya caka masa kuma a waje that is very point, wajen da za a ce ran mutum yake wajen. So ka gani, wannan ita kotu ita ce za ta iya ta bayyana mana mu sani akan cewa yaron a laifin da ya yi, ya yi niyyar ya yi ne ko kuma tsautsayi ne ya faru. Wannan gaba zan yi amfani da wannan dama in kira ga iyaye, more especially mata, da gaskiya su tashi tsaya akan tarbiyyar 'ya'yansu. In ka ji jawabin shi yaron nan da ya yi jawabi, a jawabinsa ya nuna akan cewa wajen ɗiban ruwa ne abu rikici ya tashi, zagi, zagi yana tabo ne? Me ma ya kawo wannan zagin? Ai ita uwa, in ita uwa wanda ta san me take ne, ya kamata da ta ji haka sai ta jawo yaron ta ɗaki, zauna, yi haƙuri. Zagin da aka min ba zai yi tabo ba, ka bari Allah zai saka mu. Mun taso a yara, iyayenmu suna nuna mana duk wanda ya zage iyayenmu, idan ba mu rama ba ya koma kan iyayensa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.